Auzu billahi samiu alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na kwana biyu ban ce komai ba, saboda an ce dole Baba Chinedu magana kana tafiya kamar wuta fa fa fa, dole ka yi haƙuri ka daina magana da wannan da wannan. Na ce na daina magana, na yi haƙuri, na shi. Amma an zo gaba da zai fara magana, zai yi magana. Yes, zai yi magana. I want talk. Zalunci ya yawa, mutane kuna da baki magana kun yi shiru, to kuma da kuwa na yin zalunci. To wannan kame da aka yi na Mu'azzamu Idi Yari a cikin wannan masana'anta, duk da masana'antar nan daga ƙarami abun da ya kai babba, kowa ya sani zalunci ne. Sannan mutanen waje wanda ba su sani bai, ya kamata ku san abun da yana ciki. Producer shine yana da haki da zai je ya anso fee, shine ke da kuɗin shi, shi zai tara 'yan kwadago. In ya rubuta labari ya kai ma censor board su duba, su ba shi dama cewar ya zo ya fara fim ranar kaza, ya anso takardan permit. Shi kuma zai zo ya tara 'yan kwadagon shi. In ka ga dama ka ɗauko wancan darakta ko ka ɗauko wannan darakta, in ka ga dama ka ɗauko inyamuri darakta, gani daman ka ne producer, ba wanda ya sa hana ka, kuɗin ka ne, kai ne kana da film, producer. Amma abun mamaki, yanzu an shiga wani sabon style, sabon style na ci mutunci mutane. Ni kun san ni, na san ku, kun san na san abin da kuke shiryawa. In na gaskiya ne, na karya ne ma, kun san na sani, saboda da ni muka yi tare da ku, muna tare da ku. Na ga ba gaskiya na ba ku guri, na sani. Akwai mutanen da ba su yi wannan tafiya ba, ana so a ci mutuncin su, amma sai an yi amfani da tactics. Shi wannan director yana zama zaman shi, kowa ya sani a 2019 bai yi tafiya mu ba. Ana so a ci mutuncin shi kamar yadda aka ci mutuncin su Oscar a baya daraktoci. Ya aka ce ya zo ga aikin fim an kawo mashi, aka ba shi aikin fim a matsayin shi na dan kwadago, ya fito aiki kuma ya yi biyayya, ya je ya yi rijista. Ba ma irin masu tauri kai mu ba da ba mu rijista da gwamnati. Ya je ya yi rijista da gwamnati, yana mata biyayya. Amma saboda ba layin su ba ne, ana so a ci mutuncin shi, an shirya mashi tricks. Sai da aka bari an ce an ba da permit ranar da za a fara aiki, da aka zo shi kada aka kama. Ga producer da ya haɗa film, wanda ya kai takarda, babu takarda na fa, ba mu za mu yi diyari ne ya kai ta ba fa, ba shi ne ya nemi permit ba, amma saboda shi ne ana so a ci mutuncin shi, an ji an kama shi. Wani irin rayuwa ne wannan? In gaskiya ne, duk wanda ya fito wanda ke da sai a cikin wannan film ya ba kama shi ba, kuma ya ba kama producer ba. Amma producer naku ne, ba shi da laifi ko me yayi. Shi ne ya zo ya kawo muku takarda, ba mu za mu yi diyari ba. Shi kuka ba permit, ba mu za mu yi diyari ba. In bai ku ba da permit ba, shi ne ba ku ba permit ba. Shi ne ya tara mutane, amma saboda yana da tare da ku, kun ƙyale shi. Abin da zai ba mutane misali a gurguje shine kama film din da ya kama Oscar, shi ya fito a director, an kama shi a director saboda target, an ƙyale producer. Kama Naziru Sarkin Waƙa, shi producer ne, an ƙyale director, ana ganin dan APC ne ko ne abu makamacin haka. In ana da target a kanka, in an ce producer suna na director suna na kamawa, ya anan Naziru ba kama director ɗin ba? Ta haka abu ne wanda suka ga dama. In an target a kanka, ko kana da laifi ko baka da shi, za a kama ka a ci mutuncinka. Kuma abu da yana so sai ni mutane a nan, mai girma gwamna, mutanen da suna sa je hula a jihar Kano, gaskiya ne akwai mabiya Kwankwaso na gaske, akwai wayanda kuma ba ta masu ruwa ake yi saboda irin wannan cin mutunci, suke gani bari mu tafi can gurin, kila zai fi mana sauƙi, saboda shi da yayi mulkin shi ya gama, bai ci mutuncin mu ba, bai ce a ci mutuncin mu ba. Abu na biyu a nan gurin shine magana da yana so in faɗi ma mutane cewa an zalunci wannan bawan Allah. Bidiyon nan bana jin tsoron a ɗauko shi a je a ce a mun kama ka da laifin ka ce wannan bai yi laifi ba muka kama shi. I'm not afraid of that, dan ba taba faɗi karya a cikin waya ba. Da na faɗi da zukun dare da daure ba abun da buku ba. An kai ni kotu, an yi zama 7, wallahi ban taba ganin alƙalin ba, wallahi ban taba magana da alƙalin ko a waya ba, ban taba zuwa zaman kotun ba. Zama 7 aka yi, an kasa daure ni saboda ina da gaskiya. Har yanzu wani an ce an canja alƙalin ma, ko ba za a canja shi yasa wani lokaci ana magana alƙali na cewa akwai na Allah da Annabi. Yanzu wannan alƙalin da aka ce da na Allah da Annabi ne, wallahi ban taba ganin shi ba, wallahi ban taba magana da shi ba, wallahi ban taba zuwa wani abu akai cewar ga Baba Chinedu a taimake shi ba. Amma ya duba ya ga ba shi ba ni da ba hujjan da za a daure ni da shi. An yi ya daure ni, ya ke daure ni. Yanzu ma na ji an canza shi daga gurin. Muna jira mu ji abin da zai faru kuma. Wanda aka kawo din shi ma gaskiya zai koko zai yi abin da kuna so ne. Ba wani abu ne ba. Shi yasa ni bana zagin alkalai. Akwai na kirki, akwai wanda ba na kirki ba. Haka kowane irin al'umma akwai na kirki, akwai wanda ba na kirki ba. Wani alkalin wallahi ban san ko sunan shi ba, wallahi azimu ban san sunan shi ba. Amma ya yi mun, ya duba ya ga ba ni da laifi, an kai na so a daure ni, ake da daure ni.
Amma wasu alƙalan kuma da an ba su giji giji su giji su haka sai a tura ka a rufe. Akwai lahira fa mala'ika.
Gaskiya ne, kamar yadda masu ji da masu gani da masu sauraro suka sani, ni sunana Mustapha Badamasi na Buraska. Ba na rigima da gwamnati. Naziru Sarkin Waƙa baya rigima da gwamnati. Sunusi Oscar Director ko Foto baya rigima da gwamnati. Aminu Alan Waƙa baya rigima da gwamnati. Salisu Ofisa baya rigima da gwamnati. Musbahu Ahmad baya rigima da gwamnati. Dukkanin mutanen da na lissafo muku, idan har an waye gari a siyasa a jihar Kano mun yi Kwankwasiya, ba kowa ya sa muke Kwankwasiya ba face wanda yake riƙe da hukumar sansu. Shine silar sanadiyar tafiyar mu Kwankwasiya, saboda abubuwan da yake yi marasa daɗi, marasa kima da martaba da mutunci. Wallahi azimu, wallahi azimu, wallahi azimu, wannan mutum da yake riƙe da hukumar sansu shine silar fitar mu mu koma Kwankwasiya kaf baki ɗaya. Kuma ba mu ba ma, har da ma wasu da muhimmai da ban kama sunansu ba suna nan. Amma jama'ar cikin masana'antar Kano, ku sani, mun yi kira an kuma amsa kiranmu, mun yi koke an karɓi kokenmu. Kuma ga dukkan alamu yadda nake gani, waɗannan mutane masu kima a jihar Kano da mutunci da suka kira mu zama akan wannan abun za su yi mana adalci. Kuma ko ɓangaren mu ko duk wani ɓangare wanda ya ga an yi wannan zama, abin da aka tattauna bai masa daɗi ba, mu runguma da Allah bai haƙuri. Babu abin da ya gagari Allah subhanahu wataala. Amma dai yanzu duniya ta fahimta cewar wannan mutumin zaluntar al'ummar masana'antar fim yake. Babu wani ci gaba da ya kawo masana'antar fim. In kuma akwai, na kalubalanci duk mutum idan girman Allah, dan girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya fito ya ce ga abu guda ɗaya tak da al'umma suka ƙaru da shi. Wallahi azima bai taimaki gwamnati da komai ba sai faɗuwa, sai rashin riba. Domin ya kamata a ce idan an fitar da wanda yake tace fina-finai a cikin ɗan fim, to ya zamanto duk wani ɗan fim ya kare gwamnati ko da a ransa baya so, ba don komai ba domin ya martaba wanda aka ba wa wannan guri na censorship board da yake riƙe da shi. Amma a halin da ake ciki a yanzu, a faɗi mutanen tsakani da Allah, wani ci gaba aka mana, wace rana aka yi mana, wani taimako aka yi mana sanadiyar ɗan cikinmu shi ke riƙe da wannan guri? Ina faɗa har a zuciyata, har ga Allah, wannan bayanin da nai, in baka gamsu ba, dan girman Allah, dan girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, idan ni ne zai zama silar sanadiyar a kai ni prison har sai tenuwar gwamnati ta ƙare, za ka iya ƙyale yan uwana yan fim? Na sadaukar da raina da rayuwata, dan girman Allah ka kai ni prison har sai tenuwar ku ta ƙare akan yan fim da zaka ci gaba da kama su. Ka ƙyale kowa, na sadaukar dan girman Allah, ka ɗaure ni ka kai ni prison, na sadaukar da rayuwata tsakanina da wanda ya halicce ni. Ka gani kai Allah zai barka ko Allah zai ƙyale ka? Amma gwamnati ki sani, wallahi babu wani ɗa a cikinmu da yake rigima da ke face wannan wanda yake riƙe da sansu. Wallahi azimu shine sanadiyar silar komawa duk wani ɗan fim Kwankwasiya. Na rantse da sarkin da ya kusa bare, ni na sadaukar da raina, dan Allah kar ka bar da rai.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai magana Zahraddeen Sani. Ina so na ɗan yi ɗan magana ne kaɗan akan kama darakta Ma'azam Idi Yari da Afakallahu yayi. Ya kama shi, burin shi ya cika, dama ya ce zai kama shi. Ya kama Naziru Sarkin Waƙa ya kulle. Ya ba ala ala bai samu ya kama shi ba. Ga su Oscar. Sannan akwai babban producer mu a masana'antar Kannywood ɗin nan, wanda kusan jarin da ake da shi a masana'antar nan kashi 100, Alhaji Sani Rambuna da kusan kashi 70 a wannan lokaci. To Afakallahu shi ya kore shi a wannan masana'antar, yana ɗaya daga cikin sanadiyyar durƙushewar wannan masana'antar. Akwai 'yan kasuwa da yawa wanda Afakallahu ya kakkama su ya kai su gidan yari, wanda sai na ɗaya daga cikin sanadiyyar durƙushewar wannan masana'antar ne ta wannan masana'antar tamu. To wallahi ina so in gaya ma gwamnatin Kano, kun ga wannan mutumin Afakallahu zai haɗa ku faɗa da wannan mutane. Ai ba kun gama siyasa ba kenan, shi a ganin shi ya gama siyasa kenan yanzu. Amma ku gwamnatin Kano, na san cewa kuna so ku ƙara kafa gwamnati nan gaba. To wannan mutumin zai haɗa ku faɗa da mutane, saboda duk abin da ya cewa ake yi gwamnatin jihar Kano ce ta yi, saboda yanzu shine director film.
Duk abin da ya yi sai a ce gwamnatin jihar Kano ce ta yi. To ku gwamnatin jihar Kano kuna kallo wannan mutumin zai haɗa ku faɗa da hukumar mutane ku ƙyale shi? Wallahi ku sauke shi daga kan wannan kujerar tasa. Ku duba cikin masana'antar mu, ai akwai mutanen da kuna mu'amala da su kuma kun yarda da hankalinsu, kun yarda da ilimin su. Gwamnatin jihar Kano, ku duba mutumin da ya dace ku ɗauki wannan kujera ku bashi. Wannan kujera ba ƙaramar kujera ba ce, ba ƙaramar kujera ba ce. Duk mutumin da ya ma laifi shikenan sai ka ce kai sai ka kama shi ka kulle shi ka kai shi gidan yari. Kowa ya ma laifi ka ce sai ka kama shi ka kulle shi ka kai shi gidan yari. Eh, saboda Allah da Annabi, yanzu kai kama mutum ka kulle shi da iyalin shi da komai da 'ya'yan shi da komai, shi ke ba su ci, ke ba su sha, ga yadda masana'antar nan ta karye yanzu. Kai mutum gidan yari shine daidai a wurinka yanzu? Saboda Allah da Annabi, ba za ku janyo mutane ba? Muna da ƙungiyoyi, in mutum wani abu sai a janyo shi a ƙungiyance sai a hukunta shi. Amma kai mutum gidan yari me zai aikatar? Me zai kawo? Ba ɓarawo ba ne shi, ba sata yayi ba, ba criminal ba ne shi, ba dufin wannan yayi ba, bai yi wani laifi ba. Haka kurin ka ce sai ka kama mutum ka kulle. To alhamdulillah, ka kama shi ka kulle shi ka kai shi gidan yari, shikenan. Kuma shi ba zai fito ba kenan? Dole zai fito wata rana, tun ba criminal ba ne shi, ba kisan kai yayi ba, zai fito kuma za ku haɗu wata rana za ku gaisa. Amma ni dai abin da nake so, ina ƙara jan hankali ma gwamnatin jihar Kano, wannan mutumin Afakallahu nan, wallahi tallahi zai haɗa ku faɗa da wani mutane. Saboda ku tuna, gwamnatin jihar Kano, yan fim wani irin gudunmuwa ne yan fim ba su bayar ba? Ko da a ce dai shi ba mawaƙi ba ne shi, ko shi ba wani actor ba ne, ba star ba ne, director ne shi. Ko ni na san Ma'azzam Idi Yari ya yi directing waƙoƙi na siyasa na APC sun fi guda 30. Da abin da za a saka mai da shi kenan yanzu. Waye zai ce an yi mai kama karya a lokacin wa? A lokacin wannan gwamnati ta jihar Kano. Lokacin wane ne? Lokacin Ganduje an kai shi gidan prison. Wa ya kai shi? Gwamnatin jihar Kano. Shikenan ku sai ku zauna, gwamnatin jihar Kano, mutumin nan na haɗa ku faɗa da mutane. Ku zauna yana haɗa ku faɗa da mutane. Yau a ce ya kama wannan ya rufe, yau a ce ya kama wannan ya rufe. An yi magana a ce gwamnatin jihar Kano. Yanzu shi wannan me yi? Rajista ne bai da shi da kai ko me? Yana da rajista da ƙungiyar daraktoci, yana da shi mutum ne mai bin ka'ida ma kare wata ma shi malamin makaranta ne fa. To Afakallahu ya kama malamin makaranta ya kulle ya kai gidan yari, bai mai laifin komai ba, haka kaurin saboda wani dalili nasu, wani dalili nashi na siyasa ko wani abu ko wani haka kurin yana ji shi yana da kujera. Saboda kun san ma mai, bari ma ga muku, wai fim ne ya je yayi, shi darakta ne ba, producer fim ɗin nan yana yawo da yake shi abokin Afakallahu ne. Ina kamar tarko suka mai ma ya tu producer ya je ya an so permit, permit ɗin bai zo ba, an ba da receipt kuma pilot copy ne za a yi, aka ɗan yi ɗan shooting ɗan ƙaramin abu, shikenan aka zo aka fake da wannan, bari a kama shi a kai shi. To me yema? Ya kira shi office ya ce wai ba shi haƙuri, ce in baka haƙuri akan menene? Laifin mai nema da zan baka haƙuri? Wani laifi ne? Saboda Allah mutane mu dinga jin tsoron Allah.